Zo nan. Za ku wani mutum da muka taɓa samu, shi abin da yake, sai ya samu hanta. In ya samu hanta, sai ya daka ta, sai ɗora ta akan ƙafarsa, sai sa bandeji ya ɗaure. To ita hanta tun da jini ce, za ta dinga ɗan tsatsafo da jinin, tana tsatsafo da jinin. To sai ya ɗaure, sai ya riƙe sanda, sai ya tafi yana dogarawa. Ce maka wallahi daga asibiti yake yanzu nan, kaga ga ma jini, kai kanka kaga jini na tsatsafowa. To ba dole ka yadda ba, tunda dai kaga an ɗaure da bandeji kuma kaga jini yana tsatsafowa. To wannan shine tarkon duk masu tausayi da wannan zai ta kama su, yana ta saka su a cikin.
Shi daga wannan Saudiya yake.
Eh, daga birnin Saruce yake. Akwai kuma wanda zai, akwai kuma wacce take sai ta ɗinka, ita kuma da ake samun ta, 'yan Hizba suke samu, sai ta ɗebo yaran unguwarsu kamar yara biyar ko 10 ko bakwai haka, sai ta ɗinka musu uniform, dukansu ta ɗinka musu uniform. Sai ta fito da daddare na makaranta, sai ta zo irin bakin supermarket ko irin plaza, sai ta tsaya a nan, sai ta ce wallahi da ta ganka da babban mota, sai ta zo ta fashe ma da kuka da receipt, cewa ga 'ya'yanta ne aka koro su daga makaranta, ubansu ya mutu, gobe za su je makaranta, gashi ba babu abin nan, a taimaka mata saboda ilimi, kai ilimin su ya kare. To duk mai hankali kuma duk ɗan boko, duk wani babban mutum ai yana so a je makaranta. To kaga uniform, kaga yara maza da mata, kaga uwa, kaga receipt ɗin makaranta, ka gani, dole ka tausaya. Da wasu lokutan kuma har da makarantun ake haɗa kai.
In ba can ba, ba za ta samu rasit.
Eh, yanzu kaga akwai gurin da zaka je ka tarar uwa ce za ta zo ta ce, to zan kawo muku ‘'ya'yana makarantar ku guda biyar, amma za ku cire min kuɗin mutum ɗaya. Ni kuma zan zuga uban in ce duniya ba makarantar da ake karatu kamar taku, amma za ku cire min kuɗin mutum ɗaya. In 100,000 ake karɓa a tam, to za ku cire min na mutum ɗaya, duk tam za ku ban 100,000, in ji uwa fa yaran. Ni kuma zan gaya ubansu ba makarantar da ake karatu irin taku, sai ku dinga biyan na mutum huɗu, ni kuma na sa na mutum ɗaya a jihuna. To dama ita za ta ba da shaida, tunda shi ba zama yake ba. Ci ai ma ai wannan makaranta, tunda muke kai yara makaranta, ba taɓa ganin da yaran da suka samu nutsuwa, suka samu kwanciyar hankali, ake karatu na Muhammadiyya sosai da na boko irin wannan islamiyya. Kai, wannan islamiyya akwai su da ƙoƙari, ai mun samu makaranta. Ya ce to alhamdulillah, ke ma kin yaba? A ina yaba, ai mai gida, yara mu ƙara hankali suke yi. Ashe akwai kasanta. An ya ba da, in ya tura wa makaranta account ɗinsu, ya tura musu 500,000 misali, kowane yaro 100,000, ita kuma sai ta je a bata 100,000 duk wata. To kaga an haɗa wa business. Ai abin da wani ya faɗa, ya ce to yanzu misali an zo kai malami ka kawo littafi, ka ce to wannan littafi ya kamata kowane yaro ya sayi saboda muhimmancinsa, ko a boko ko a addini. To haka wannan littafi 500 ne, a je a kai ma yara a nuna musu. Za a ma yara ga wannan littafi 500, shikenan. Sai a ba malami, sai ya je ajiye, ce ma yara to ga littafi fa mai muhimmanci 1,000, 1,000, 1,000 ne. In yara suka yi su ce ga shi an ba mu littafi a islamiyya an ce 1,500. Su ba uwarsu. In uwa ta ce ubansu ga littafi an gama muhimmanci 2,000.
Yanzu uban ya zama shago.
Ya uban da ya shagon 2,000.
Wani akwai wanda ya samu yaron da yake faɗa baki baki shi inda ya baro. Haɗa kai da malam makaranta, duk in yi ido ɗaya. Baban sai kawo 10,000 suka haɗa kai da malam.
Eh.
Kuma ba a yi ɗin ba sai a kawo.
Ai na gaya maka, wato har ka fa abu akwai ban tsoro. Yanzu wasu suka buɗe makaranta irin na maganin yan ƙwaya ɗin nan. Wani ya ɗauki ɗansu daga Abuja ya je kai musu. Suka ce wa yaron, zo nan makarantar anti-drugs, ana yaƙi ne da ƙwaya, amma wace kala kake sha? Ya faɗa. Suka ce to za a dinga kawo maka ita kullum. Yanzu abin da muke so, za ka ci gaba da shan ƙwayarka, in ma mace kake so za mu dinga kawo maka. To amma so muke yi yanzu idan babanka ya zo, ka je ka durƙusa ka ce, baba, alhamdulillah da ka kawo ni makarantar nan, wallahi yanzu na yi hankali, na nutsu, na gode maka.
Ci gaba da bamu kuɗi, kai mu dinga biyan ka a ciki, ba shi kenan ba? Kaga ka ci gaba da abin da kake, ma mun ci gaba da abin da muke samu, ubanka ya ci gaba da godiya.
Wasu ba sa tunanin haka su.
To malam, ana tanno haɗuwa da Allah, ka gama haka da muke. Duk da a ce da 'yan siyasa da malamai da shugabanni da 'yan kasuwa da talaka, kowa bai manta za a gamu da Allah ba, ai da rayuwar ba irin wannan muke yi. Duk wannan shedan da ya zo ya nuna maka kamar gamuwa da Allah, ko dai kana kokwanto, ko kana nisan tashi, ko ka manta, ko kaza ko kaza. Shi za ga Allah ya ce wa alamu annakum ilaihi tusharuna. Ku fa sani fa, kafa ku manta, za fa a haɗa ku a gaban Allah. To da duk ɗan kasuwa ya san wannan, duk malami ya san wannan, duk ɗalibi ya san wannan, duk ɗan siyasa ya san wannan, duk mai mulki, duk mai sarauta, duk muna tuna wannan, ai da ba irin wannan rayuwar muke ba. Da wannan son zuciya duk an kawo da shi. To wannan bilisanil hali aw bilisanil maqali, ko halin mutum ya nuna ko bakinsa ya nuna cewa ya fa manta da waccan haɗuwar, da wancan hisabin, da zama a gaban Allah, da tsayuwa, da tambayoyi, duka mancewa ake da su. Shi yasa kowa ya tabin son zuciyarsa. To haka ake, shi yasa sai ka ga cutar ta shiga ko'ina. To in yanzu malamai za su zo na islamiyya, su zo su shirya drama a wajen sauka Alkur'ani, a nuna musu 'ya'yansu sun yi hadda. Yanzu wata yara ta aka ta makarantar mu na saukar ta huɗu, amma kuma da aka zo kuma masa ta interview, babu karatu, babu inda za ta iya karanta a cikin Alkur'ani, amma ta zo mana certificate guda huɗu na islamiyoyi daban-daban.
Ko ina.
Ko ina ta sauka. Ga su Malam Mazidu su muka kawo, muka ce ban yarda da sauka ba sai an kirawo malamai daga waje sun zo sun tabbatar da karatu. Haka kuka yi ko? Su Malam Mazidu suka zo. Akwai waɗanda har cire 'ya'yansu suka yi saboda an cire su daga cikin waɗanda za su yi sauka. Na ce sai an kira malamai daga waje sun zo makarantar, sun ji karatun, sun tantance. Waɗanda da duk aka sa su a layin sauka, malaman suka ce duk waɗannan sun yi sauka, duk aka cire su. Da za mu yi na wajen mutum 100 nawa, wajen mutum 100, sai gashi an dawo ko 15 ne ko 20 ne wanda su suka tantance suka bamu. Wasu iyayen suka yi fushi, suka ce ya za a yi, sun je sun yi ɗinke-ɗinke, sun taho daga wani gari su zo su ga saukar 'yarsu, a zo a ce an cire su. Muka ce haddace ba ta yi kyau ba, ba za mu yaudare ku ba. Wanda yake da 10, muka ce ku tabbatar masa da iya 10. Ga su Malam Mazidu suka zo. Na ce mai 10 a tabbatar 10 yayi, mai 5 a rubuta masa 5 yayi, a bai certificate ɗin iya 5 ya haddace. Amma ba za ka zo ka saka yaro cikin ma da ta Alkur'ani bai da izu 5 ba. Mai 10, mai 20, mai 30. Muka taɓata da iyaye, muka taɓata da iyaye, suka ce su ba haka ake ba. Su ai hafla ce za a zo da dangi da yan uwa, a ɗaga allo, a ɗaga certificate, a yi hafi wane ne, hafi wace ce, hafiza da sauransu.
Ita ma ai kasuwanci.
Eh, ita ma uwar ai ta riga ta gama wanke uban, za ta abin da za ta karɓa. Eh, abubuwan da za a haɗa mata na bikin saukan nan, an je an gama wanke uba, an wanke dangi, ya ta yi sauka, ya ko bata iya karatu. Ta zo, daga ina kike, daga ina aka kaki nan? Ashe mu ma zuwa ta mu ta mana tamu saukar. Aka sa ta yan kwamitin tantancewa suka tantance ta. Ina certificate ɗinki? Na yi sauka a makaranta kaza, ga certificate. Na yi sauka a makaranta. Aka ce to shikenan, mun gode, zauna, ga Qur'ani na a gaban ki, karanto. Da tana kallon ta Qur'anin gashi, ta buɗe duk shafin da take so, ba buɗe mata za yi ba, ta karanta shi daidai, ba wai ta kawo shi da hadda ba, babu. Kuma ta karɓo certificate huɗu a makarantun islamiyya, duk ta yi sauka. To ka gani, ya za a ce yaudara ta shiga cikin magana addinin Musulunci, da wanke iyayen yara da musu ƙarya cewa 'ya'yansu sun yi karatu alhalin musiba. Akwai gurin da za a je kuma su malaman su suke a raka yaro har bakin mota, ana lallashinsa saboda babansa ya dawo da shi. Akwai kuma wanda za a yi masa karatu na ɗan ɗan kaɗan na ƙayatarwa. Eh, yawa, sai a ɗauko wata aya mai ƙira'o'i takwas a ciki ko bakwai, sai a bashi ya ta maimaita ta, ya haddace ta. Bai san gaba bai san baya, bai ma san inda cikin wace sura wannan aya take ba. A ta nana ta masa, a bashi ya ta ji a kaset. In ya zo wajen sauka ya karanta gurin, sai kowa ya zubar da hawaye, amma fa ba gaba ba baya. Sai
Abin ya yi.
Abin ya yi yawa ko?
Kama mai Kayan miya a unguwar mu, na ce zan kawo shi nan Hizba, ya ce dan Allah da Annabi zai ba da 2,000. Da shi mata yake tarawa sai su yi adashen gwangwani gwangwani na shinkafa, tana tsadan nan sai a tara kwano guda, sai wannan ta ɗauka. To idan wannan ta zo aka ba ta kuɗin cefane, abinda ta riga ta yi sai ta sayar wancan. To ana nan ran na rigima ta ƙarfe a matan tsakanin wata bata ba da gwangwani biyu ba.
A cikin abincin mai gidan.
Yawwa, sai aka karya hannu ɗaya. Shi mai gida ya fita ya dawo, ya zo ya samu matarsa da bandi.
Eh, dan ya tsaya kare.
Aka yi ai garin ƙofa ne ta wannan din, sai ci shi bai yarda ba. A garin wannan ne aka to har unguwa har gunmu muka zo aka samu mai kayan miya. Ashe shi kullum an zo an yi adashe, shi kuma yana da gwangwani uku, akwai
Ai ni akwai wanda kuma shi yana Abuja ne. Shi ya bugo min waya, matar ta bugo tana ta kuka cewa dan Allah sulhunta su da mijin, ta yi masa bare wai wai. Da na kira mijin sai yake gaya min, yace ai abu sai ta ce masa ya kawo kuɗin abinci, shi kuma dan kai ya bata sai ya tura wa mai kantin, sai ta karɓo indomi, ta karɓo taliya, ta karɓo maka, ta karɓo shinkafa. To waɗannan abubuwan da ta sassa masa ciki, su indomin su waye, duk fa ba ci za ta yi ba. Sai ta mayar wa shi mai kantin. Bayan an kai mata kayan abincin, an yi bidiyo an tura mai gida, gashi da an ka kayan abinci, Allah saka alheri, Allah ya baka aljanna yadda kake kula da mu da yara, Allah ya saka ma da alheri. Sai kuma ta ɗaɗɗauke wasu daga sai a maiwa mai kantin, sai a yi masa ragi, sai ya bata kuɗin.
Maganar saukan abin da aka koma yi kenan. Kuma kamar yadda ake faɗa, ana haɗa baki da iyayen yaran mata musamman su ga cewa wannan makaranta da ake wannan cuwa-cuwa za a kai yara. Yau akwai waɗanda duk shekara, wani aran ma yake cewa to idan mutum ya san duk shekara zai tara miliyan kaza na sauka, to ai kaga wannan ya ishe shi business.
Sosai.
Saboda haka abin da ake kenan.
Subhanallah, subhanallah.
Ba karatun sai sauka.
Subhanallah, subhanallah. To kun gani, to dai yau ga Abu Zaidu ya bayyana mana cewa ashe akwai malaman da daga garin Saruja suke.
Wani can ne kawai. Wani can ne kawai.